Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, a wannan babbar cibiya Fadimatu Herbal Center, yau za mu magana akan wani babban ciwo da yake damun musamman mata, shine ciwon zubar jini ko kace kwararar jini na al'ada da wanda ma ba na al'ada ɗin ba, wanda suke cewa heavy blood menstruation. Ma'ana zubar jini na mata, wata ba sai lokacin al'adar ba, haka kawai jini ya ɓalle, kaga an rasa yadda za a yi. Wani lokaci bayan haihuwa jinin ya ƙi tsayawa, wani lokaci haka kawai ma baƙon ya zo amma ya ta kwarara ya wuce ƙa'ida. Wata ka ji an ce in dai ma lokacin baƙon ya yi sai an mata wasu alloli sannan za a tare jinin lafiya, in ba haka ba zai taɓa tsayawa ba, da shauran hanyoyi na zubar jini waɗanda wasu suna da nasaba da infection, wasu kuma suna nasaba da wasu abubuwa daban. A za mu yi muku magana dangane da malamai likitoci na duniya kamar irin su Rabin Sinha na India, irin su Tang Jed na China, me suka ce? Dr. Rabin Sinha na India, ko in ce babban masanin daktan nan, conventional doctor kuma herbalist botany, yake cewa the heavy blood menstruation is caused by the following. Shine yake cewa the infection including sexually transmitted infection, STD, yake cewa can cause bloody vaginal discharge. A few of these include vaginitis, chlamydia infection, pelvic inflammatory disease da shauransu da shauransu da shauransu. Kamar yadda daktan ya faɗa, yake cewa shi fa zubar jini na mata wanda ya wuce ƙa'ida yana zuwa by anyhow. Yace mafi yawa infection ne yake haddasa shi. Infection ɗin nan ya haɗa da, yake cewa, vaginitis ko kuma ka ce vaginitis a infection wanda ya shafi gefen mahaifa na dama da gefen mahaifa na hagu, wanda yake iya haifarwa da mata irin wannan babban. Shine yake cewa vaginitis can cause vaginal itching, discharge, pain when you pee. Duk dai gashi nan yake ta bayani. Yace idan kin je fitsari za ki dinga jin zafi, kuma za ki dinga ganin sa wani lokacin a haɗe da jini, wani lokacin kuma ma haka kawai jinin ba lokacinsa ba ne kaga ya ɓarke wa mace. Sannan a gefe guda yake cewa chlamydia infection, wanda yake chlamydia infection shine dakta yake cewa wanda yake ruɓar da ainihin mara ta mace ko al'aurarta ko wani ɓangare na mahaifarta. Chlamydia infection wani irin ciwo ne da yake ruɓar da mahaifan mace, a wani lokaci kuma yakan sa take zub da ruwa mai kama da jaji-jaji, wani lokacin jan jini ɗin ma ba a lokacin ƙa'idarsa ba. Sannan ya ci gaba da cewa kamar yadda na faɗa a baya, akwai pelvic inflammatory disease, PID kenan. Shi kuma daktan yake cewa this infection of a woman reproductive organs can cause no symptoms. Abin da yake nufi da no symptoms shine cewa ba yana nuna da wasu alamomi ba ne, yana iya zuwa katsam ba tare da wasu alamomi da ya nuna na yadda za a gane shi da wasu signing nasa ba. Shi pelvic inflammatory ɗin da nake magana a kansa wani irin ciwo ne da yake shafar wani ɓangare na mahaifa da mace take iya haihuwa ko saka ƙwai yayin da take saka ƙwai a duk wata domin jiran ɗan uwansa na positive side na namiji ya zo kenan. Allah ya sauwaƙe. ‘Yan uwa, ku sani cewa mafi yawan wannan matsaloli idan ka bincika baka same su ta ɓangaren infection da na faɗa ba, su chlamydia ɗin da na faɗa da yake ruɓar da al'aurar mace, to ka same shi ta ɓangaren shafar jinnu ko sihiri. Shafar sihiri ko jinnu gaskiya ne, babban malamin Sheikh Wahid Abdulsalam Albani ya faɗa a cikin littafin Sarimul Battar li Tasaddi Sahatul Ashrar. Haka Sheikh Ibn Qayyim Jauzi a cikin Adda'i wa Du'a, babban malami Sheikh Umar Andaki mai taskira yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa shi fa shafar jinnu gaskiya ne, shafar sihiri gaskiya ne. Aljani ya shiga cikin mace, shiga ta cikin birnin zuciyarsa, domin birnin zuciyar mace shine zuciya kenan fa, birnin jini nake so in ce, birnin jinin kowace zuciya ta namiji da mace shine zuciya. Daga nan jini yake watsawa ya tafi ko ina. Shine Annabi yake cewa yana yawo shi aljani a cikin zuciya, a cikin jini, kamar yadda yake yawo shi jinin a cikin jikin mutum. Allah ka tsare mu. ‘Yan uwa, mafi yawan matsaloli irin wa'annan na jinnu suna faruwa ne sakamakon a wani lokacin mafarki mace za ta yi ta ga wani yana saduwa ita ba mijinta ba, a wani lokaci mafarkin shanu, a wani mafarki ta yi mafarkin macizai, a wani mafarki ta yi mafarkin ainihin tumaki, a wani lokacin ta yi mafarkin tana tashi sama, a wani lokacin ma ta yi mafarkin ta ga wani baƙin abu dai gashi nan dai ba kyan gani ko ta halitta. Da an yi wannan mafarkin, to Allah da a daren jini ya ɓarke. Da an yi wannan mafarkin ko da rana za a farka a ga jini yana zuba, amma ciki ne ya zube. Allah ka tsare mu. ‘Yan uwa, mafi yawa idan dai har an je an yi gwaji ba.
Ba a ga wannan ainihin magance wannan matsala ba ko kuma a ga wannan ciwon ba, to ku karkata ga magunguna na ɓangaren shafa sihiri, jinnal ashik ko jinniyatul ashika ko jinnal maqabir. Ma anzalallahu da illa anzalallahu shifa'a. Babu ciwon da bai da magani. Kamar yadda nake gaya muku kullum, ku sani cewa shi shiga aljani gaskiya ne, kuma magance shi gaskiya ne. Shi yasa Allah ya tare mana ayoyin irin su Ayatul Kursi, Falaki, Nasi, domin warware sihiri da magance kowanne irin bakin aljani. Yan uwa, a duk inda kuke, ku kira ni Dr. Muhammad. Wasu ma shawari zan baku. Ku zo in baku sirrin tafasa wanda shine yake tsaye da jini da yardar Allah, kowanne irin jini na mace da yake tsayawa. Sirrin tafasa ta bayan gidanki ga taran wanda ake sawwara ta take tsaye da jini da yardar Allah da wasu abubuwa da za mu baku. Yan uwa, ba hakin wahal da kanki ba, jinin ya tsaya cak kuma ya tsaya kenan, ko da na sihiri ne. Yan uwa, in ma na wani ciwo ne, ovarian cyst, ko kuma wani ciwo da ya shafi pelvic kamar in na faɗa, ku zo mu ba ku maganin sa a wannan cibiya, muna da shi da yardar Allah a duk faɗin duniya. Ku kira ni ga number waya na nan, kuma da ita nake wa WhatsApp, 070 30 94 5511. Idan a wajen Najeriya kuke, ku sa +234 70 30 94 55 11.